Shugaba Trump na Amurka ya dakatar da wakilansa daga halartar taron sulhu da Iran a Pakistan. Australia da New Zealand sun yi gangamin bikin tunawa da yaƙin duniya na ɗaya a Turkiyya. 'Yan awaren Azawad na Mali sun yi kirarin ƙwace iko da birnin Kidal. Shugaba Donald Trump na Amurka ya dakatar da wakilansa daga halartar taron sulhu da Iran a birnin Islamabad sa'o'i kalilan gabanin bulagurin surukinsa Jared Kushner da kuma wakilinsa na musamman a Gabas ta Tsakiya Steve Witkoff zuwa Pakistan. Mr. Trump ne da kansa ya fitar da wannan sanarwa yayin tattaunawa da kafar yaɗa labarai ta Axios ta wayar tarho, sannan kuma daga bisani ya wallafa a shafinsa na sada zumunta na Truth Social. To sai dai shugaban ya ce soke bulaguran wakilan nasa baya nufin Amurka za ta ci gaba da yaƙi da Iran. Sai dai ya ce ƙofarsa a buɗe take matuƙar Iran na buƙatar kiransa ta waya don tattauna kawo ƙarshen yaƙin baki ɗaya. Ministan harkokin wajen Iran Abbas Araghchi ya bar birnin Islamabad na Pakistan a wannan rana ta Asabar ba tare da yin tozali da wakilan Amurka ba a ƙoƙarin da ɓangarorin biyu ke yi na ganawa da juna kan yarjejeniyar dakatar da yaƙin da suke gwabzawa. Ministan harkokin wajen Pakistan kuma mataimakin Prime Minister Ishaq Dar ya ce gabanin barin Pakistan Mr. Araghchi ya samu ganawa da Prime Minister Shehbaz Sharif da kuma babban hafsan sojin ƙasar Field Marshal Asim Munir, inda suka shafa tsawon sa'o'i 2 suna tattaunawa. Iran ta sha nana da cewa babu ta yadda za a yi ta aminta da alƙawuran da Amurka ke mata, la'akari da yadda ta far mata yaƙi da la'akari da yadda ta far mata da yaƙi haka kwatsam rana tsaka bisa haɗin gwiwar Isra'ila a daidai lokacin da ake tsaka da tattaunawar sulhu kan shirinta na mallakar makaman nukiliya. A ranar Juma'a aka jiyo fadar mulkin Amurka ta White House na shelanta shirin shugaba Donald Trump na aikewa da sarkinsa Jared Kushner da kuma wakilinsa na musamman a Gabas ta Tsakiya Steve Witkoff zuwa Pakistan domin ci gaba da tattauna lalubo hanyar dakatar da yaƙin na Iran. Jami'an gwamnatin ƙasashen Australia da New Zealand da ma wasu mahalarta sun yi gangami a ƙasar Turkiyya a wannan rana ta Asabar domin bikin cika shekaru 111 da faruwar fafatawar yaƙin duniya na ɗaya da ake lakabi da Battle of Gallipoli. Faɗan na cikin wani ɓangare na rashin galaba da dakarun sojin taron dangi ƙarƙashin jagorancin Birtaniya suka fuskanta a ƙoƙarinsu na cin daular Ottoman da yaƙi. Lamarin da ya janyo asarar dubban rayukan jama'a daga ɓangarorin biyu bayan shafa tsawon watanni 8 ana gwabza ƙazamin yaƙi. A yayin gangamin na yau, wani jami'in gwamnatin Turkiya, Kanal Fatih Cengiz, ya karanto jawabin da jagoran Turkiya Mustafa Kemal Atatürk ya gabatar a shekarar 1934 lokacin da ya nuna jinjina da kuma girmamawa ga dakarunsu da suka kwanta dama a lokacin fafatawar yaƙin. Labaran duniyar na zuwa muku ne daga nan sashen Hausa na DW. Dakarun gwamnatin mulkin sojin Mali sun yi artabu da 'yan ta'adda a Bamako, babban birnin ƙasar, a wannan Asabar, bayan harin kwanton bauna da 'yan tawayen suka kai filin jirgin sama da kuma wani sansanin soji da nufin ƙwace iko da mulkin ƙasar. Sanarwar da rundunar sojin ta fitar ta ce maharan sun kaddamar da farmakin ne da asibahin wannan Asabar akan barikokin sojoji da wasu muhimman wurare, ciki har da garuruwan Gawo da Kidal, to amma jami'an tsaro sun kawar da su. Ƙungiyar haɗin kan ƙasashen Afirka AU, ta bakin shugabanta Mahmud Ali Yusuf, ta yitar da faruwar tashin hankalin wanda ta ce ya jefa rayuwa al'umma cikin mummunan ƙangi na rayuwa. Tunda dai 'yan awaren neman 'yancin yankin Azawad, wato Azawad Liberation Front FLA, suka yi iƙirarin ƙwace iko da birnin Kidal na arewacin ƙasar. Shugaba Volodymyr Zelensky na Ukraine ya tabbatar da mutuwar mutane shida a ƙasar tare da jikatar wasu fiye da 40 sanadiyar munana hare-hare biyu da Rasha ta kai birnin Dnipro cikin dare. Haka zalika, Rasha ta ci gaba da kai farmaki kan gidajen jama'a da gine-gine da ma cibiyoyin makamashi na ƙasar har zuwa wayewar garin wannan Asabar, kamar yadda Mr. Zelensky ya wallafa a shafinsa na X. Sanarwar ta ƙara da cewa sauran biranen da hararen suka shafa sun haɗa da Kharkiv da Kyiv, inda ƙararrawa an karar da mutane ta rinka kaɗawa domin umartar su su hanzarta neman maɓoya. To ƙarshen labaran duniyar kenan, za mu je ga tanadin da muka muku na shirye-shirye don ƙayatar da ku. Ai saurari.
DW ra'ayin malamai.
Masu sauraro, Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Barkanmu da warhaka kuma barkanmu da sake saduwa a cikin wani sabon shirin na ra'ayin malamai wanda ke zuwar muku daga sashen Hausa na DW da ke birnin Bonn a tarayyar Jamus. Yau shirin za mu ɗauko shi ne daga Kanon Dabo Najeriya, inda muka gayyato malamai waɗanda dukkaninsu matasa ne, inda za mu mayar da hankali kan yadda aka fitar da kuɗaɗe.
na siyan fom domin tsayawa takara, musamman ma wanda jam'iyya mai mulki a Najeriya ta fara fito da nata, wato APC kenan. Idan masu sauraro suna bibiye da kafafen yaɗa labarai, za a ga jadawalin yadda aka fitar da kuɗaɗen neman takara a jam'iyyar APC, wanda a yanzu ake cewa ragi aka yi ma akan farashin zaɓen da ya gabata. Yanzu idan mutum zai tsaya takara a wannan jam'iyya ta APC, to sai ya biya naira miliyan 100 kuɗin takara idan shugaban ƙasa yake so ya tsaya. Idan gwamna ne kuma miliyan 50, haka idan sanata zai tsaya sai ya siyi fam na naira miliyan 20, ɗan majalisa kuma naira miliyan 10, yayin da ɗan majalisa a jiha zai biya naira miliyan 6 kamar yadda jadawalin ya bayyana. Za mu ji a hanzari daga bakin shugaban matasa na jam'iyyar APC a nan jihar Kano, wanda muna tare da shi a wannan zaure. Sunana Nasir Salisu Zango, kuma tare da ni domin tattauna wannan batu akwai Kwamar Bello Basi Fage, wanda mai fashin baki ne kan abubuwan da suka shafi al'umma har ma da siyasa. Barka da shigowa.
To, salamu alaikum masu sauraron mu.
Haka kuma kamar yadda na rigaya na faɗa, akwai shi shugaban matasa na jam'iyyar APC a jihar Kano, Kwamar Salisu Yahaya Hotoro. Kwamar, barka da shigowa.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa
To haka kuma muna da kallabi tsakanin rawuna, wato Hannatu Suleiman Abba, wacce ita kuma shugaba ce ta wata ƙungiya ta mata 'yan jarida a cikin jam'iyyar ADC. Malama, barka da shigowa.
Barka dai.
To haka kuma akwai muna tare da babban ɗan gwagwarmayan nan kuma jagoran tafiyar matasa waɗanda wasu matasa suka yunƙura domin tankwaɓe mulki daga hannun tsofaffi a Najeriya da niyyar cewa an baiwa matasa dama su shigo a dama da su. Wato Barista Audu Bulama Bukarti PhD, wanda muke tare da shi ta kan iska ta wayar tangarahu kenan daga birnin London. Barista Audu Bulama Bukarti, barka da shigowa.
Barka ka dai Nasiru, assalamu alaikum wa rahmatullah masu saurare da abokan tattaunawa.
Wa alaikum assalam malamai, barkanmu da shigowa.
To, barkanmu da.
Yau bari in fara da kai Barista Audu Bulama Bukarti. Ga wannan jadawali da jam'iyya mai mulki ta APC ta rigaya ta fitar. Kuma wannan bai tsaya kan APC ba, galiban duk yawancin jam'iyyu irin wannan kuɗaɗe zaka ga sun fito da su, wasu ma banda wannan kuɗin akan ce akwai kuɗin na gani ina so, akwai kuɗin file-file zaka gani wanda matashi zai yi wahala kaga karansa ya kai tsaiko da har zai samu dama ya yi takara. Shin kana ganin wannan tafiya taku ta matasa da kuka yunƙuro domin ƙarfafa gwiwar matasa, ba ka ganin a wannan gaba za a iya cewa an zo gurin da za a nuna cewa matashi har yanzu da sauran na akaba ba zai iya kai bantansa ba?
To Nasiru, ya dama tuntuni shekaru 2, 3 da suka gabata muka hango cewa haka za ta faru. Tunda ai ba wannan lokacin ne su waɗannan jam'iyyun suka fara zuba kuɗi tsababa kamar mutum gari guda zai siya idan yana so ya tsaya takara. Kuma wannan ne yakan sa, wato yakan hana matasa damar tsayawa takara, kuma ba iya matasa ba. Wannan irin kuɗi tsababa da ake zuba a ce sai an biya miliyan 100, miliyan 50, miliyan 20, wato babbar illa ce da kuma tawaya ga tsarin dimokuraɗiyyar Najeriya. Kuma ina tabbatar maka da cewa za ka ji mun fito da jam'iyyar mu, kuma mu za ka ji nawa za mu saka a matsayin kuɗin takara. Abu na ƙarshe da zan faɗa a wannan gaɓar shine, inda ma ka ga wanda bai yi sata ba ya sayi irin wannan fom ɗin, to sai dai in ubangidan siyasa ya samu ya fi zuba hannun jari, sai ya ɗau kuɗin ya bashi. Idan ya bashi ya je ya sayi fom ɗin, kaga idan ya ci zaɓen dole ya mayar masa uwar kuɗin shi da riba. Kuma a irin wannan ne zaka ga mutum ya yi shakulatin ɓangaro da waɗanda ya kamata a ce su suka yi zaɓen kuma su ya kamata a kula da su, ya koma yana bautar ubangida saboda ubangidan shi ya siya masa fom.
To Audu Bulama Bukarti, yawanci akwai waɗanda suke ba da misalin cewa ana saka waɗannan kuɗaɗe ne domin a rage yawan waɗanda za su fito su ce suna neman takarar. Ba ka ganin watakila in aka sa kuɗi ƙanana ƙanana kowa ma zai iya fitowa kuma a rasa wanda za a zaɓa ɗin?
A to Nasiru, in so kake ka rage yawan wanda za su fito takara, ka ɗauko waɗansu wato sifofi na nagarta mana, ka ce sai mai kaza, sai mai kaza, sai mai kaza. Kuma kamar yadda na gaya ma, abin da wannan kuɗi da suke zuba a tsababa yake yi shine tace mutanen kirki yake mai da su gefe a sasu a cikin tsakuwa, sai kuma mutanen banza wanda suke da kuɗin banza, ko kuma waɗanda suke da masu gida, ko kuma 'yan ƙalilan waɗanda kuɗin su ne na halal amma suna ganin za su saka su rungumi kaddara, su ne kadai suke shiga. In so ake a rage yawan waɗanda za su yi takara, To a fito da tsare-tsare, a ce in ma'aikacin gwamnati ne sai ya shekara 10 misali yana aiki.
To zan dawo kanka Audu Bulama Bukarti, tambaya kai watakila Salisu Yahaya Hotoro zai amsa ta koda daga baya ne. Yanzu bari in tafi gare shi kai tsaye. Malam Salisu Yahaya Hotoro, kai ne shugaban matasa. Don haka a jam'iyyar APC Kano kai ne kake wakiltar matasa. Wannan kuɗi da kuka saka tsababa na siyan fam, kana ganin mutanenka matasa anya ba da gangan aka sutale ku ba kuwa?
To a'udhu billahi samil alim minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. A farko ina so ne maka gyara lokacin da kake gabatar da ni ka sa mun comrade a sunana, ba comrade nake ba. Sunana Salisu Yahaya Hotoro. Kuma kamar yadda ka yi tambaya akan wannan kuɗi da aka zuba na siyan fom ga 'yan takarkaru a jam'iyyar mu ta APC, kake tambaya kamar an yi shi ne domin a taɗe matasa ko a hana su damammaki. Gaskiyar magana, ni ta fuskar da nake kallon abun ba haka ba ne ko kaɗan. Kuma kamar yadda na ji mai magana ta farko yana faɗa, yana ba da waɗansu abubuwa da misalai da irin abubuwan da ya kamata su yi ko kuma a yi domin a bawa matasa dama. Ni kamar ra'ayinmu ya bambanta akan wannan ɗin.
To me naka ra'ayi, me fahimtar ka?
Ni ina ganin kamar shi wannan kuɗin da aka saka, ita jam'iyyar APC ta saka, kamar yadda kuka sani, duk wanda yake bibiya a shekarar zaɓe ta 2023, kuɗaɗen da aka zuba na siyan fama-famai na 'yan takarkaru dukkaninsu sun fi waɗannan kuɗaɗen da ake faɗa yanzu. Kuma Yawwa, ragi kamar aka samu kenan.
Dama ni na faɗa ragi aka samu. Amma duk da haka ga ɗan shugaban ƙasa miliyan 100.
Yawwa, to duk da haka, kamar yadda ka faɗa, akwai abubuwa da ita jam'iyya take dubawa karan ƙashin kanta wanda sai ta kalle su: menene idan ta yi zai samar mata da zaman lafiya, menene idan ta yi zai samar mata da kwanciyar hankali, menene idan ta yi zai samar mata da karɓuwa a gurin al'umma, sannan ta yi wa'annan abubuwa. Saboda haka ba wai haka kawai rana ɗaya aka wayi gari jam'iyyar APC ta wayi gari haka kawai ta ce ta sa kuɗin fam naira miliyan 100 ga ɗan takarar shugaban ƙasa ko miliyan 50 ga ɗan takarar gwamna ba. Sai da aka yi duba na tsanaki sannan aka fito da wannan farashi.
Da akwai wasu dalilai da suka sa aka To kamar me dalilin da zai sa a sa kuɗi a yi tsada?
Akwai da akwai dalilai. To bayan haka Kafin nan ina so in ba da wata amsa.
Uwa ta wa 'ya'yanta tsada.
Kamar yadda ake cewa wai matasa kamar irin an nemi a kange su ko kuma a kore su ne daga yin takarkaru, shi yasa aka tsaba zuba waɗannan kuɗaɗen. Ni ina ganin ba daidai ba ne, ba haka ba ne, ba haka ba ne amsar. Ni a yadda na fahimci abin shine, idan dai har su matasa da gaske suke yi, da gaske suke yin wannan harkar, da gaske suke yi suna so su shiga a dama da su a harkokin mulki, da gaske suke yi suna so su shiga a dama da su a harkokin shugabanci, to ni ina ga waɗannan kuɗaɗen da aka zuba a matsayin kuɗaɗe na siyan fam a jam'iyyar APC, in an har a jam'iyyar APC ɗin suke son su yi takara, to kuɗaɗe ne da ba su taka kara sun karya a gurinsu ba. Domin kuwa kuɗaɗe ne wanda idan suka haɗa kai a rana ɗaya, in dai sun samu nagartaccen su matasan, in dai sun samu nagartaccen da suka yarda da shi suka aminta da shi, za su iya haɗa masa wayannan kuɗaɗen.
To amma me hikimar saka kuɗin mai yawa ne?
Hikimar ita ce kamar yadda ka faɗa, akwai abubuwa da dama waɗanda watakila wasu ma ba za su faɗu a nan ba, amma dai magana ta gaskiya ita ce, ni a ra'ayi irin nawa, ko nawa aka saka akan kuɗi na siyan fom ɗin tsayawa takara, to bai kamata a ce mutum shi zai je ya siya wa kansa fom ya tsaya takara ba. Kuma ina da ra'ayin cewa masu zaɓe yan waɗanda suka yarda cewa wannan ya cancanta ya zama shugaba, su ya kamata a ce sun yi karo-karo a tsakaninsu, sun tsai da shi, sun gaya masa cewa lokaci yayi da kai za mu tsayar takara, kuma za mu saya maka fom, duk kuma abin da ya kamata a harkar nan da ake yi na doka da ka'ida da constitution da kuma dokokin hukumar zaɓe ta tanada da jam'iyya, duka za mun yadda za mu yi maka.
Masu zaɓe ne za su yi masa karo-karo kenan. To Malam Salisu ya wuto da zan dawo gurinka. Malama Hannatu matashiya ce ki kuma 'yar gwagwarmayar shiga jam'iyyar ADC da nufin kuna tunanin kuna so ku kawo sauyi. Ga wannan kuɗi da aka saka na naira miliyan 100, naira miliyan 50 har zuwa ƙasa. Kina ganin maganar Salisu Yahaya Hotoro na cewa a saka wannan kuɗin yawa mutane su riƙa yi wa juna karo-karo kamar magana ce da ya kamata a ce tana kan hanya?
Gaskiya baya kan hanya.
Me yasa?
Duba da yanayin yadda ita jam'iyyar ADC ta zo ne domin ta kawo sauyi a ƙasa baki ɗaya. Idan muka duba irin cabals ɗin da suke ciki, Da kuma irin yadda matasa suka karɓe ta lokaci ɗaya. Abu ne da ya kamata a tsaya a kalla kuma a ga ina makomar matasan nan ya tafi. A kwana-kwanan nan aka yi convention ɗin ƙasa baki ɗaya wanda aka tara manya-manyan 'yan jam'iyya.
Shi na jam'iyyar ku ADC.
Na'am. To rabin wannan gurin matasa ne. Kuma waɗanda suka tsaya suka kawo kamar suka yi kan in kan a wannan gurin tun 8 aka fara abin nan har zuwa 11n dare, matasa ne a gurin nan. Kuma ko lokacin da shi kansa shugaban jam'iyyar ya tashi ya magana, David Mark kenan, ya ƙara jaddada cewa ba za a bar matasa a baya ba. Da matasa za a yi abin nan, duk da ya ga cewa yanayin yadda matasan suka fito kuma suka ba da goyon baya. Shi kansa Senator Dino Melaye da ya tashi a nan ya fito da wasu kalamai wanda zan iya fassara su da Hausa, inda yake cewa ana son a samu Najeriya da ba sai da connection a matsayinka na ɗan talaka ko matashi za a baka wata dama ba. Ana son Najeriya da kana zaune cancantar ka ne zai fito da kai, ba wai a ce godfatherism bane ba, wato ubangida ne ya fito da kai. To ni ina ganin jam'iyyar
Amma ba kya ganin su ɗin nan fa su ne na jiya, su ne na bara, su ne na bana?
Ai an samu sauyi. Sauyi ne aka samu. Hajiya Naja Muhammad ta shigo gurin kuma ta yi magana.
Ita ma ai tsohuwar 'yar APC ce.
Eh, amma kuma mai son kawo sauyi. Mun ga yadda suka fafata da akan yadda shi kansa shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu ya so ya bata mukami, amma ta nuna cewa a'a, mukaman nan da take so a kawo ba wai don kanta bane ba, tana so a kawo sauyi ne. So duk irin waɗannan maganganun zaka ga cewa sun kalli matasa ne, ba ma kansu suka fara kalla ba. Duk da tabbas kowace jam'iyya tana da nata tsarin, kuma tana da inda ta hanga, kuma tana da abin da take so ta gani, ba ta son rigingimun cikin gida. Amma a ce a zuba wa matashi wannan tsababan kuɗi kuma a ce ana son a ga cancanta ne a tattare da kai, ba zai yiwu ba.
Ma'ana kina ganin jam'iyyar ADC ba za ta kwaikwayi APC a wannan gaba na fidda kuɗaɗe ba?
Gaskiya ba ta kwaikwayi.
Bello Basi, a gaba ga gaba kana. Kana ganin misali za a samu bambanci tsakanin ADC